وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kaiwa yammacin yau Laraba, 11 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1435, wanda ya daidai da 6 ga watan 8 miladiya 2014, wanda a cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala darasinmu har yanzu a wannan littafi na farko, wato wannan littafi da ake ce ma Kitabu Tauhid, Kitabu Tauhid na babban malamin nan, Allah ta'ala shi ji kansa ya kai haske cikin kabarinsa, Dr. Salihu Fauzan ibn Abdullahi Fauzan, Allah ta'ala shi gafarta masa. A kafin ya zamanto mu je kai tsaye game da littafin, farko dai ya yi suna ma littafin Kitabu Tauhid. Kitabu Tauhid, Tauhid kusan zan ce har baya bukatan wani fassara a cikin al'umman nan tamu. In an ce tauhidi, kowa ya san kalmar abin da ake nufinta, kaɗaita Allah. Ko yaro ka same shi, in an ce me tauhidi, zai ce kaɗaita Allah. To sai dai kaɗaita Allah da wata irin manufa? Saboda mai yiwuwa yaro an gaya masa, ya an karanta masa ne, an ce masa yana ji ana faɗa ko makamancin irin wannan. Amma a ƙa'ida ta addini tana iya yiwuwa yaro, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashr." Yaranku ƙanana ku umarce su da su dinga yin sallah sanda suka kai 'ya'yan shekara 7. In sun kai shekara 10 suka yi wasa game da sallah, ku bige su. Ɗa yakan tashi ya rataye da ubansa da uwansa a wajen ainihin ibada, madalla da wannan. Ya yi koyi da ubansa, ya ga yana tafiya masallaci, uba ya ɗauki ɗansa su tafi masallaci, ɗan ya tashi da irin wannan ɗabi'an, yana da kyau. Ya rataye da ubansa ne, ya ga ubansa na azumi, ya yi koyi da uban yana azumi saboda abu ne mai kyau. Ya yi koyi da ubansa saboda na zuwa sadar da zumunci, ya ga zumuntan ubansa, shi ma ya ƙoƙarin yana yi. Ya ga ubansa yana ɗaukan kuɗi ko tufafi ko abinci yana sadaka da shi ma mabukata, shi ma yi koyi da uban a wannan, ya rataye da uban, a ce ya yi koyi da uban abu ne mai kyau. Amma a wannan babi, babin abin da ake ce ma aƙida, to nan shi kuma ba a bukatan wannan. Wato ba ta ƙalidanci a cikin aƙida, ba a ta ƙalidanci a cikin aƙida. Lalle ne aƙidarka ta zamanto ingantacciya ce, kuma aƙidan nan taka bayan ingantantan ta yi asali ne daga wajen da ya zamanto ta dace a yi a ƙulla aƙidan da shi. Ba zai iya zamanto ka ce kawai kana faɗin la ilaha illallah saboda ka ji mutanen garinku suna ce la ilaha illallah, kawai faɗin ka la ilaha illallah wallahi ba zai wadatar ba a matsayin kawai kai mai aƙida ne. Sai.
Sai ka karanci ma'anar la ilaha illallah, sharuɗan la ilaha illallah, ka'idan la ilaha illallah, duk sai ka san su tuku, ka yarda da su, saboda suna da ka'ida, saboda kalmar tana da ka'ida, kalmar tana da sharaɗi. Wa'annan sharaɗin nan wallahi sai sun cika cif cif, sannan ka'idodin nan sai sun cika cif cif, sannan kake zamantowa musulmi, sannan kuma kalmar la ilaha illallah take ma amfani. Amma dan ka faɗe ta, ai muna ganin arnan ma da muke tare da su suna faɗin la ilaha illallah, saboda ba su san ma'ananta ba, ba su san sharaɗinta ba, ba sa kan ka'idanta, kuma ba su zamanto musulmai ba. Ina fata mun gane. To ba a saboda me yasa suke faɗin la ilaha illallah suke? Saboda kasancewan ba su san ma'ananta ba, sharuɗanta ba su santa ba, kuma ba za su cika sharuɗan ba, suna rataya ne da waɗanda ya zamanto suke faɗi. Saboda galibi in ka wani abu ya dame ka, zaka ce la ilaha illallah. Saboda haka shi ma sai ga cewa kafiri ne, sai ya ce la ilaha illallah, ya rataya da kai ne, ta kalidanci ne. To ba ta kalidanci a cikin aƙida. Aƙidanka dole ne ya zamanto karanta ta kai, aƙidanka ya zamanto ta yiwo asali ne. Farko tukuna abin da za mu fara tattaunawa kafin mu je mu akan littafin, shi wannan abin da ake kira aƙida, wai me ake ce ma aƙida tuku? Menene kalmar nan ta aƙida? Don tana da ma'ana guda biyu, akwai ma'ananta a harshen Larabci, akwai ma'ananta a shar'ance. Lazim ne, don abin da dama muke ƙoƙarin karantawa kenan. Kuma daman shine ma'anan masallaci. Masallaci ba an yi shi ne kawai an gine shi don a yi sallah ba. Masallaci shine farkon makaranta a cikin musulunci. Shi sa san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayyo hijira daga Makka ya zo cikin garin Madina, bai nemi gidan kwana ba sai da ya fara gina masallaci. Ya ce a taguwa, ana tattara taguwa, ya ce a da'uha fa innaha ma'mura, ku batta saboda an umarce ta ne. Yadda duk ta kwanta nan ne ta kwanta a wani waje. Annabi ya ce saminuni kha'itakum, ku gaya mun kuɗin wajen ku in biya. A za mu ba da fi sabi, a ku bani, ku gaya mun kuɗi in biya a gina masallaci. Nan ake karantar da mutane, saboda haka farkon makaranta shine masallaci. To nan ake gina aƙida, nan aka karantar da ainihin musulmai aƙida. Ina fata mun lura. To wannan kalmar aƙida, bayanin kalmar aƙida da muhimmancinta, idan an lura da kasancewanta ita ce tubali na farko wanda addini, ginin addini yake ɗoruwa a kai. Duk addininka, duk sallanka, duk azuminka, duk tsayuwanka na dare, duk wani aikin da za ka yi, wallahi in an kiraye shi aikin alkhairi, wallahi ba zai zamanto aikin alkhairi ba matuƙar baka da wannan abin da ake ce ma aƙida. Don aza tubalin farko na addini a kansa yake. Kewayawan duk da za a kewaya na aiki, in dai za a ce aiki karɓaɓɓe ne, yardadde ne a wajen Allah, sai an samu wannan foundation. Aƙida a lugar Larabci, a harshe na Larabci, in an ce aƙida, an ciro shi ne daga kalmar nan na aqdu. Menene aqdu? Shine rabtu shay, wato ƙulla wani abu da wani abu. A ƙulle wani abu shi ake ce masa aƙida, ƙullewa. In an kama an ƙulle wani abu, ka ɗau kuɗi ka sa a cikin wani abu ka ƙulle, zai fita? Kuɗin nan yana cikin wannan abun. Ina fata mun gane. Wannan shine ma'anan kalman ainihin wato aƙida. Za ka iya cewa kenan ita ƙattu kaza, ma'ana na ƙulle, aqattu alaihi alqalb, na ƙulle zuciya na akai da manufana, da mirina, da manufana, na ƙulle shi akan wannan abu. In an ce aƙida shine ma ya dinu bihil insan, abin da mutum yake addini a kansa, yake bauta ma Allah a kansa, shine ake ce masa aƙida. A kansa kake bauta ma Allah. To a sai in abin da kake bauta ma Allah a kai ne, kai ka san ba a bauta ma Allah bisa ga jahilci. A kan me kake bauta ma Allah? A kan kaɗaita shi da bauta. Yaya bautan? Menene bautan? Yaya shi Allah ɗin ma yake? Dole sai ka sani. Don in baka san Allah ba, wallahi ba za ka iya bauta masa ba. Don in baka san Allah ba ka bauta masa bisa ga jahilci, Allah ba ya bukatan wannan bautan, ba irin wannan bautan yake ba. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka shi yasa ake ce ma mutum a ce wannan lahu aqidatun hasana aw Salima min shak. In an ce lahu aqidatun hasana, wane yana da aqida mai kyau, ma'ana kenan yana da mai ai ma'ana lahu aqidatun salimatun min shak, yana da aqidar da ya zamanto ta kuɓuta, babu wani shakka, ba ko kwanto akan abin da yake, baya fa taraddudi. Wannan fa shine aqida, babu taraddudi, ma'ana kashi 100% gaba ɗaya duk abin da kake bauta ma Allah a kansa kana da yaƙinin haka ne. Irin yaƙinin nan da idan da a yanzu da za a tambaye ka yanzu shin kan dare ne ko rana, idan da za a tara ma in a ce ƙur'ani ake rantsuwa da shi, idan da za a tokare masallacin nan da ƙur'ani za ka dafa ka rantse cewa dare ne, baka shakka. Irin wannan imanin da irin wannan gaskatawan da yarda da kai ma cewa yanzu dare ne, muna cikin dare ne ba yini ba, to irin wannan ake so ka yi tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala ta wajen aƙidanka. Alladhi la yuzalziluhu shay'un bat, wanda ba wani abun da yake girgiza shi. Ko a ce mutum wato me aƙida shikenan, a sai aƙida kenan, wal aqidatu amalun qalbi, aƙida wani aiki ne na zuci, a zuci yake. Aƙida a zuci yake, zuciya ke kullewa, shine imanul qalbi bi shay'i wa tasdiquhu bihi. Zuciya ta yi imani da abin. In an ce imani shine abin da ka yarda cewa 100% kuma inda za a kashe ka akai ma kake buƙata ka mutu, kuma ka gaskata abin 100%. Wannan shine aƙida a bisa ga luka, kulle abu. Aƙida kuma a bisa ga shari'a, harce na shari'a, in an ce aƙida shine mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da mala'ikun Allah. Ka yi imani da Allah shi kaɗai yake. A wajen imani da Allah, ka yi imani da ainihin Allah, ka kaɗai tashi shi kaɗai ne Allah. Wannan kalma na jalala yana da sunaye, ka yadda da sunayensa, yana da sifofi, ka yadda da sifofinsa, ka kaɗaita shi cewa shi kaɗai ne, aikinsa baya tarayya da kowa, shi kaɗai ya halicci duk duniyar nan da abin da yake cikinsa, shi kaɗai ya halicci abin da kake gani da abin da baka gani da abin da ka sani da baka sani ba, bai tarayya da kowa ba. Kaɗaita Allah cikin rububiyya kenan. Ka kaɗaita masa kuma wajen bauta, shi kaɗai za ka yi mar bauta. In ka tashi sallah, ka kabarta sallah misali, za ka yi ne don Allah, ba don wani na ganin ka ba, ba don a yabe ka ba, ba don a baka wani abu ba, ba don wani abu ba, sai don Allah shi kaɗai, wajensa kuma kake neman sakamako. Ka yi imani da mala'ikunsa, ka san akwai wasu halitta da Allah ya yi, ana ce yana ya kira su sunansu mala'iku, ba ka ganin su, amma ka yi imani suna nan. Su waɗannan mala'ikun nan Allah ya halicce su, su ba maza ba ne kuma ba mata ba ne, ba sa haihuwa, ba sa ci, ba sa sha. Yadda ɗan adam yake buƙatar numfashi kuma baya barin numfashi, in yana bacci yana numfashi, in yana tafe yana numfashi, in yana zaune yana numfashi, in yana kwance yana numfashi, in yana tsaye yana numfashi, idan yana magana yana numfashi, in yana ci yana numfashi, in yana sha yana numfashi, dukkan rayuwarsa matuƙar yana da rai yana numfashi. Hakanan su kuma suke tasbihi ma Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ya halicce su, su kuma ba daga namiji da mace ba ne kaman ka, su Allah ya halicce su ne da haske, kuma ya sanya su suna da iko su canza daga sifansu na mala'ika su koma irin na mutum. Kamar mala'ika Jibril yakan canza ya koma wani sahabi wanda yake kyakkyawa, ana ce masa Dihiyatu bin Dihiyatul Kalbi, Dihiyatu bin Khalifatul Kalbi. Yakan canza ya koma irin wannan, ya zo shi kamar yadda ya zo a cikin hadisin Umar dan Khattab. Wani mutum ya tsinkayo mana, yana na a cikin arba'un hadis, hadisi na biyu mun karanta shi ai, ko hadisi ai ya canza, mala'ika Jibril ya koma mutum. To Allah ya sanya musu suna da damar irin wannan. Kamar wani hadisi annabi ya ce wani mutum yana tafiya zai je wata alƙarya, sai Allah ya ajiye mala'ika a hanyar da zai tafi. Mala'ikan ne ya same shi da sifan mutum, shi mutumin ne ya ga mutum ne kawai. Ya ce masa, kai ina zaka je bawan Allah? Ya ce zan je wannan alƙaryar ne. Me zaka je alƙaryar? Zan je in ziyarci wani ɗan uwana ne akan addinin Allah. A ko dai zaka je ka saboda kasancewan kana tsammanin wani abu a wajensa, Me yiwuwa za ka je ka ne dai dan baka tufafi, za ka je ka ko kaka aya ya ce a'a, ni dai na je, zan je ni ne dan saboda addinin Allah ya haɗa mu, in je in sadar da zumunci. Sai mala'ika ya ce kaga, ni ba mutum bane, ni dan aike ne daga wajen Allah, ya aiko ni in gaya maka Allah na son ka saboda kana son sa dan addinin sa. Kaga mala'iku suna canjawa kenan su zamanto irin wannan. To kai imani da su, kai imani da mala'ikun Allah, wanda kuma iyakansu ba wanda ya san iyakansu sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, saboda annabi ya ce attatis sama, sama ta cika ta batse, wa haqqa laha an ta'id, dole ko ta cika ta batse. Ma fiha mawdi'a thalathatu asabi, a cikin sama, sararin sama, saman nan fa da kake gani wanda tauraro bai mannu a jikinsa ba, tauraron nan da kake ganin sa dan adam yake hangensa, akwai tauraron da sai an kasa shi an raba shi gida 10, kashi ɗaya daga cikin gida 10 a ɗauko a raba gida 10, in an sako shi shine zai kife duniyan nan kaf gaba ɗaya, kuma amma shi baya jikin sama. To saman nan da kake ganinta ta cika ta batse da ainihin wato mala'iku, yadda ba za ka samu hannunka yatsa guda uku ka saka a cikin sama ba, face ko dai ka ɗora ne a wajen da kan wani mala'ika ya yi sujuda, ko kafan wani mala'ika diddigensa yana tsaye, ko kafan wani mala'ika lokacin yana ruku'i, amma babu mawdi' wajen da za ka saka yatsu guda huɗu, haka annabi ya faɗi. Mala'ikun Allah, Allah kaɗai ya san ainihin yawansu. Ka yi imani da haka, saboda a cikin sama akwai wani waje ana ce masa Baitul Ma'mur. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa shi wannan Baitul Ma'mur ɗin nan yana daidai da kaman yadda Ka'aba yake a cikin ƙasa. Baitul Ma'mur duk in an wayi gari akwai mala'iku ɗai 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 70,000 suke shiga cikinsa suna bauta ma Allah. 70,000 ɗin da suka shiga yau, in suka fita ba za su sake shiga ba, gobe wasu 70,000 ɗin ne, kuma waɗanda suka shiga ba za su sake shiga ba har tashin alkiyama, kullum 70,000 ɗin ne suke shiga. Wasan yawan mala'iku. To waɗannan mala'ikun ba sa saba ma Allah. Ka karanta Alƙur'ani, la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. To amma duk da haka kai kake kafircewa, kana ji in ka kafirce zaka cuci Allah da me? To kai imani da waɗannan mala'iku ɗin wanda ba sa saba ma Allah. Su waɗannan mala'ikun cikin su akwai waɗanda ya zamanto su suna rubuta aikin bawa ne, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. A cikin su akwai waɗanda Allah ya sanya su, ya wakilta su don kare ɗan adam ne ma daga miyagun shedannu. Kai kana tafiya kana saba ma Allah, su kuma suna kare ka daga waɗanda za su cutar da kai. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Mala'iku guda 10 suna kare ka. Akwai wasu za su kula da cinka ne da shanka, wasu daga ganinka da jinka, wasu daga ka kwanta ka yi bacci a waje maciji bai saɗa ɗaya zuwa shiga hancinka ba, sun kare ka da ƙwari, suna nan suna kiwon ka. Akwai waɗanda ya zamanto suna ainihin wato lura da irin yanayin yadda yake tafiyanka ne da dawowanka, wannan kula haka nan dai. Duk ga sunan mala'iku ne suna nan na Allah subhanahu wataala. Wasu an wakilta su da kaza, wasu an wakilta su da kaza, wasu kuma a cikin wuta ma suke, su iyakaci hidiman su a cikin wuta suke, kuma wutan ba ta musu tasiri, su ake kiransu zabaniyawa. Wasu kuma suna cikin aljanna, suna hidima ne duka ma'ainihin muminai bayan Allah. Duk akwai wa'annan mala'iku ɗin. Wasu kuma an wakilta su ne iyakacin abin da za su yi, in safiya ya yi su sauko bayan ƙasa su faɗi wasu kalmomi su koma. Shi kenan aikinsu har zuwa tashin alkiyama. Wayewan gari na yi, su biyu za su sauko. Ɗaya zai addu'a ne ya ce Allahumma ati mumfikan khalafan, ɗaya kuma ya ce Allahumma ati mumsikan talafan. Sun gama aikinsu sai su koma wajen Allah subhanahu wataala. Akwai wasu kuma wanda ya zamanto suke kula da ayyuka, su kuma suna shifting. To wa'annan mala'iku kenan, kai imani da su. Imani na uku shine imani da littattafan Allah kaf da Allah ya saukar, wanda ka sani da wanda baka sani ba, a jumlace da tafsilance. Kai imani da Alqur'ani daga wajen Allah ne, Attaura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim, da wanda ma baka san an ambace su ba, kai imani in dai Allah ne ya saukar da shi, ka yarda cewa daga wajen Allah ne kuma kai imani da shi. Sai abu wanda ya zamanto na huɗu Shine imani da manzannin Allah. In an ce manzo, shine ainihin wato ɗan saƙo wanda Allah ya yi magana da shi ta hanyar mala'iki, ko kuma Allah ya yi magana da shi kai tsaye kamar Annabi Musa, ya gaya masa saƙon da ba Allah ba zai magana da ni da kai haka na ordinary ba, amma zai aiko ɗan saƙo wanda yake shine wasita tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Shi zai zo shi ya gwada maka ga abin da Allah ya ce, ga yadda Allah yake so a yi masa bauta. Ta ina ka samo? Shi ma Allah ne ya gaya masa. To kai imani da wa'annan manzanni tun daga farkon ainihin manzan da Allah ya aiko shi na farko, shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, har zuwa kan manzan ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai imani da su ga baki ɗaya, ka yarda dukkan su manzanni ne. Kar ka ce wannan ba manzo ba ne, kuma kar ka ce za ka zamanto ka tozarta wannan, ko don wani daga cikin mabiyin wannan ya zagi naka, kai ma ka zagi nasa. Ta yi ka samu wani wanda ya zamanto shi bai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai waye imani da Annabi Isa, sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma zan ka jawo shi ka ce kai ba ka zagi Annabi Isa, a kai ba musulmi ba ne. Shi kan abin da Qur'ani ya zo, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba bambanci. Shi yasa wani malamin musulunci da ake rigima ta harke tsaka, an gayyace su irin shan ruwa ɗin nan da ainihin babban malami a ainihin addinin Yahudanci, da babban malami a addinin Kiristanci, da babban malami a cikin ainihin addinin Musulunci. Wani ya kiraye su don irin diyafa ɗin nan don a sha ruwa. Shi kenan sai aka so mu tattaunawa. Shi wannan malamin bai Yahuda ya ce ai ba mai shiga aljanna sai Yahudu, saboda su suka yi imani da annabin da ya zamanto Allah ma ya magana da shi kai tsaye, shine Annabi Musa. Shi wannan Kirista ce a ai Nasara su ne masu shiga aljanna, saboda su suka yi imani da Annabi Isa, wanda Allah ya halicce shi ne da kalmarsa. To musulmi mai zai ce? A to inda Yahudu za su shiga aljanna, Nasara za su shiga aljanna saboda sun ito, mu musulmi mu ne masu shiga aljanna. Domin kuwa Yahudu ya gwada cewa ba zai shiga aljanna ba, don kuwa Yahudawa sun kafirce da Annabi Isa, sun ce ma Annabi Isa ɗan zina ne. Eh, sun ce Annabi Isa ɗan zina ne, da zina aka yi shi. Sun jefi Maryam da cewa ta je ta yi zina ne da wani kafinta, Yusufun Najjar. Saboda haka Yahudawa kafirai ne, saboda sun zargi Maryamu da cewa ta je ta yi zina, sun kuma zargi annabin Allah cewa shi ɗan zina ne. Saboda haka Yahudu kafirai ne, ba za su shiga aljanna ba. Nasara su kuma sun kafirce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma musulmi sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Annabi Isa, sun yi imani da annabin ƙarshen zamani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi sa ma aka halalta ma musulmi ya auri Krista, amma ba a halalta ma Krista ya auri musulma ba, saboda in yana Krista zai iya sukan annabinta, amma musulmi zai iya sukan annabin wanda zai suki Annabi Isa? Ba zai iya. Saboda haka adalci na musulunci kenan. To imani da manzannin Allah kenan, jumlatan wa tafsilan, da wanda ka san su da wanda baka san su ba, duk wani annabi ka yarda da shi. Sannan sai imani da ranar ƙarshe, shine ake ce masa yawmul akhira, yini na ƙarshe wanda daga wannan yinin ba wani ainihin wani faɗuwar rana. Ranar ƙarshe kenan, shine ainihin tika tik. Sai kuma imani da ƙaddara, shine cikon na shida. Ƙaddaran nan ko alkhairi ko sharri ka yadda daga wajen Allah ne. Wannan shine ainihin wato ake ce masa arkanul iman. Wannan shine aqida a shar'ance. Saboda haka aqida akan ce mata lafiyayyar aqida ce idan ya zamanto an gine ta akan ainihin wato abin da ake bukatan a gine ta a kayi. Wato aƙida takan zamanto ingantacciya ne, a ce aƙida ingantacciya In ta zama ingantacciya, ita ce foundation ɗin da addini yake ginuwa a kai, kuma ita ce wanda in an yi aiki, aiki zai karɓu. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani, Suratu Kafi, a ƙarshen Suratu Kafi Allah yake cewa: "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan", sai ce: "Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Ba shirki, za ka yi aqida ingantacciya kenan. In dai har kana da tabbacin kana fatan ka gamu da Allah subhanahu wata'ala lafiya, to ka yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma ba zai karɓu ba sai in ya zamanto baka haɗa Allah da wani wajen bauta ba. Kamar kuma yadda Allah ya ce: "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata cikin Suratul Zumar, mutukar kayi shirki kenan, Allah ya ce aikinka gaba ɗaya zai ɓata, kwaɓaɓɓe sunan aikinka, la yahbatanna, aikinka Allah zai rusa. Shi yasa duk kafirin da ya zamanto bai da aqida, dan yayi imani aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ina fata mun lura. Wannan duk muqaddima ne a game da mu fahimci muhimmancin aqida. Saboda haka wayannan ayoyi sun yi nuni, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata ne har yanzu cikin Suratul Zumar, Allah ya ce: "Fa'budillaha mukhlisan lahu din, ka bauta ma Allah kana tsantsantar da addini ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ala lillahi dinul khalis, tsantsan addinin da ba gurɓata na Allah ne shi kadai. Tana gurɓata sai ya zamanto ba nawa ba, ba na Allah ba ne. Saboda haka wa'annan ayoyi da makamantansu sun zo da irin wa'annan ma'ana da yawa suke kan ayyuka ba za su karɓu ba idan ya zamanto ba su tsantsanta daga shirki ba. Saboda haka shi yasa ma manzannin Allah ga baki ɗayan su, tsira da amincin Allah su tabbata gare su, damuwansu da kulawansu, farkon abin da suke zuwa da shi shine gyaran aƙidan mutane, gyaran aƙidan mutane. Kuma a kanta ake balahira, a kanta ake kashe annabawan, a kanta ake yaƙi da annabawan. Farkon abin da suke gina ba suna zuwa ne su ce mutane ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku yi azumi. A'a, farkon abin da suke kiran mutanensu a kai shine bauta ma Allah shi kaɗai da barin bautan wani Allah. Ai Allah ta'ala cewa yayi: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut", kamar yadda Allah ya ambata cikin Suratul Nahl. Kowace al'umma mun aika mata manzo, manzon abin da yake fara kira shine ku zo ku bauta ma Allah, ku nisanci duk abin da ba Allah ba, shine tagut. Saboda haka duk wani manzo da Allah ta'ala ya aiko shi, farkon zancen da yake fara yin magana ma mutanensa shine: "I'budullaha ma lakum min ilahin ghairu." Ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Annabi Nuhu farkon manzo haka ya faɗa mutanensa. Na bayansa Annabi Hudu ya zo ya faɗa mutanensa haka. Annabi Salihu ya faɗa mutanensa haka. Annabi Shu'aibu ya faɗa mutanensa haka. Da sauran annabawa kaf da suka zo bayansu sun faɗa mutanensa ne haka. Don haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna a cikin garin Makka shekara 13, abin da ya zamanto yake ba abin da yake yana kiran mutane ne zuwa kaɗaita Allah, kaɗaita Allah, ginin tauhidi, a gina tauhidi a cikin zukatan mutane. Maganan Lata, Uzza, Manata, Ubal, riko da ainihin al'ada, duk a bar shi, a dawo tsantsa, a zo a bauta ma Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. A gyara aƙida, gyaran aƙida, abin da aka kulla nan ba daidai ba ne, a yaƙi wannan aƙidan da aƙida na tauhidi. Don aƙida ba a yaƙanta sai da aƙida. Al'aqidatu la tuharabu illa bil aqida. Aƙidan da cewa Lata tana iya cewa, Uzza tana iya cewa, Uzza tana iya yin kaza, in za a rantse a ce wallati wal Uzza, a daina yi. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. A gyara baki, a gyara aƙida, a gyara zuciya, domin ita ce asasin da ya zamanto duk ginin addini ke ɗoro a kai. Don haka ne ma bayan manzanni, duk wani wanda ya yi da'awa ya jaddada musulunci yana kira ne, farkon abin da yake kira cewa a zo a kaɗaita Allah shi kaɗai tuku. Ba zai zo shi ne. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ta'ala ya gafarta masa, yace Da na kirayi mutane, farkon abin da na kiraye su ne zuwa ga ainihin abin da ya shafi sallah da barin ainihin zina da sauransu, ya ce da duk kowa da kowa sai ya zo shi ya yarda da abin da nake yi. Ai Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya gafarta masa, san da ya zo cikin ainihin wato da ya zo yake da awansa, bai so fa ƙasar ya zo ya samu cewa wai ba wai shi ka musulunci fa cikin Najeriya ba. Mu san cewa Sheikh Usman bin Fodio ba ya zo shi ya kawo musulunci cikin arewacin Najeriya ko kuma ainihin wato a abin nan Biladi Sudan kamar yadda ake kira a wancan lokacin ba. Kanem Borno ba shi ya kawo musulunci a ciki ba. A'a, ya zo ya samu akwai musulunci, ana bauta ma Allah, ana sallah, akwai masallatayya, amma sai dai kuma ana haɗa bautan ne na Allah da kuma na wani Allah, ana maita, ana tsafi, ana maguzanci. Ya zo shi don ya kawar da wannan sifa na maguzanci da aƙidan maguzanci da cewa wane ya kama wane, ana maita da wane, ana kiran sunan wane idan za a faɗi. Ya kawar da kawo tsantsan ainihin ibada. Saboda haka dukkan wasu mujaddadai akan wannan suke fara gina ainihin aƙidarsu, suke fara gina da'awarsu. Saboda haka sukan fara mutane kiran mutane ne zuwa ga tauhidi, gyaran aƙida, sannan kuma bayan haka ne sai a zo kuma da sauran abubuwa na umarni na addini. To in an ce aƙida, mun fahimci aƙida yadda take, to ta ina ake samo aƙida? Saboda ka san aƙidar ta ina za ka samo ta. Ba a aƙida da yuyuyu kawai kawai ka ɗauki littafi ka karanta ka ce shikenan aƙidanka. Akwai yadda aƙida take tusgowa, ake ɓuɓɓugo da ita, ake so ka shawo aƙidanka daga ciki. Shine ainihin aƙida irin tsari na manhajin magabata, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta yadda suke tarbo aƙidansu. Aƙida a ƙa'ida, al'aƙidatu tauƙifiyatun, al'aƙidatu tauƙifiyatun, ƙa'ida ce wannan. Aƙida tauƙifiyya ce, wato ba za ka yi ba ko ka bar aƙida ko ka yi aƙida, sai dai ka tsaya yadda Allah da manzansa suka faɗa, shi ne za ka ƙulla aƙidan ka kayi. Don haka aƙidanka ba zai zamanto irin aƙidan mutan garinku ko mutan gidanku ko al'ummarku ko mutan ƙasanku ko kuma launin fatanku ba. A'a, aƙidarka ta zamanto daga ainihin Alƙur'ani ne da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ingantacciya bisa fahimtar magabata. Wannan shi ake ce ma aƙida. Don haka nan aƙida ɗin nan ba ta tabbata sai da daga dalili daga wajen mai shari'a, illa bi dalilin min shari'a, sai da dalili ya zo su daga mai shari'a. Wa mai shari'a? Allah da manzansa. Saboda haka ra'ayi ko ijtihadi ba a gina aƙida a kansa. Duk komin ilimin mai ilimi, duk ra'ayin mai ra'ayi, duk hankalin mai hankali ba zai iya kawo maka ya ce maka ga yadda sifan Allah yake, ko ga yadda kamannin Allah yake, ko ga sunayen Allah yake ba. A'a, don haka tun da Allah ne, babu yadda za a samu aƙida ingantacciya sai ta zo daga Alƙur'ani ko sunna. Don me? Babu wanda ya san Allah, ba wanda ya san Allah, babu wani wanda ya san Allah kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya san Allah kamar Allah, ko akwai? Babu wanda ya san Allah kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ya san kuma abin da ya cancanci Allah ya tsarkaka da shi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ya cancanci ya san cewa me ya cancanta ga Allah subhanahu wa ta'ala sai kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba haka ba ne ba? To kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda ya san abin da ya cancanta ga Allah da kuma sifofin Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko akwai? Don haka ne manhaji na magabata, ainihin salafus salihin, Ahlus sunna wal jama'a, sukan gini ainihin aqidansu ne da wanda suka biyo bayan su. Masadir matuzgan aqidansu ta taƙaita ne akan Alƙur'ani da hadisi. Don haka ne duk abin da Alƙur'ani da hadisi ya yi nuni a kansa cikin haƙƙin Allah, To wallahi sukan yi imani ne shi. Duk abin da ya zamanto ya zo a Alƙur'ani, ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan yi imani da shi, ba sa kawo tunaninsu, ba sa kawo ra'ayinsu. In aqidanka bata zamanto haka ba, to za a yawo da hankalinka. Idan manzon Allah, in Allah ta'ala ya ce a amintum man fis sama'i, kun amince wanda yake cikin sama, sai ka ce Allah yana ina? Yana sama. Shi kenan. Saboda me? Saboda Allah ne ya faɗa. Me yasa ka yadda? Saboda Allah ne ya faɗa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzilullahu tabaraka wa ta'ala ila sama'id duniya, Allah yana saukowa zuwa saman duniya, shikenan. Wa ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa cikin hadisi ingantacce, Allah ta'ala na saukowa zuwa saman duniya. Sai ka ce Allah na saukowa zuwa saman duniya, yaya saukan yake? Manzon Allah bai bayani ba, amma na yi imani da shi saboda annabi ba mai kareci ba ne. Idan ka kawo tunaninka cewa to wani saman ne zai ɗauki Allah, wani kaza kaza kaza, ka zamanto kana da gurɓatacciyar aƙida, kana da lalataccen aƙida, taɓo da ainihin wato kwata ya shiga cikin ƙwaƙwalwarka, ya ma katutu, jahilci ya ma katutu, kana neman ka kawo hankali ka sanya ka hukunta abin da ya zamanto shine aƙida na musulunci. Kai ka sallama a lokacin shine kana da imani kenan. Duk abin da manzon Allah ya faɗa sai ka ce shi kenan, haka yake. Ina Allah yake? Yana sama. Ina dalili? Akwai hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga hadisin nan cikin Bukhari, na cikin Muslim. Ina jin bayan Alqur'ani babu ainihin littafin da yake ingantattu kamar hadisin Bukhari da Muslim. Mu'awiyah bin Hakam yana da kuyanga baiwa, ya ba ta kiwo na awakinsa, ta tafi tana kiwo, sai ta yi sake irin hali na ɗan adam, sai ta bari sai kyarkeci ko kura sai zo ya kama ɗaya daga ciki ya cinye, ya tafi da shi. Ya zo shi ya ga an cinye masa akuya, sakenta ne kuma ransa ya ɓaci. Mu'awiyah bin Hakam, sahabin Annabi sallama, da ya tashi ya kama sai kwakkwan tsare ta da mari. Da ya kwakwashe ta da mari, ya zo ya samu manzon Allah sallama ya ce ga abin da ya faru. Annabi ya ce in kana da iko a kanta, kana da iko a kanta har ka mata wannan, to Allah ikon da yake da shi a kanka ya fi ikon da kake da shi a kanta. Hankalinsa ya tashi, ya ce ya manzon Allah, tun da haka ne kuwa babban abin da zan yi in kuɓuta nake gani shine zan yanta ta, zan yanta bai wannan na yanta. Annabi ya ce da ka saka ka yanta ta tuku, kirawo min ita. Aka kira ku yanga. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ke ya wannan baiwa, ina Allah yake? Aina Allahu, ina Allah yake? Qalat fis sama'i, tace yana sama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce itiqha fa innaha mu'mina. Yace farkon tukuccin da za a yi mata da tace Allah yana sama, sai Annabi ya ce tukuccin ta shine ka yanta ta saboda ita mu'mina ne. To tunda a gaban manzon Allah aka faɗa aka Annabi ya karrara, kai ma sai ka ce Allah yana ina, ka huta, lafiyanka kalau. Amma ba wai kar ka ce wai a'a yana cikin wannan saman, yana cikin a'a, tunda fis sama yana sama, saman saman da wai zamanto babu wanda ya san sa sai Allah subhanahu wataala. Kar ka yadda da aqidan cewa Allah na ko ina, don duk wanda ya ce Allah na ko ina wallahi gara Kirista da shi. Dalili, Kirista ya ce Allah uku ne, amma ka ce Allah na ko ina, Allah yana da yawa ba. Don ka ce na ko ina yana nan, waje ma yana nan, ka samu biyu a jihunka ma hala yana nan, don wani waje ne shi ma. Ka dinga kasa shi kenan, a unguwan nan yana nan, wancan unguwan yana can, can yana can, yana sama, yana ƙasa, yana gefe, yana allolin nawa ne? Waɗanda suka ce ma Allah uku ne, Allah cewa musu kafirai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Wannan fa ita ce aqida, shi yasa ake balahira akan ta, shi yasa ake rigima akan ta, kar ka ƙara kar ka rage. Amma magabatan wallahi ba a taɓa samun saɓani a cikinsu ba, kuma wallahi rantsuwa nake yi da Allah, wallahi tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare rayuwarsa ya karantar da sahabbansa, Sahabbansa kaf, tun da kan Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu har sahabbansa suka kare kaf gaba ɗaya a bayan ƙasa, aka samu waɗanda suka biyo sahabbansa, waɗanda sahabban suka karantar da su, su ne tabi'in. Har suka kare, aka samu waɗanda tabi'in suka karantar da su, su ne atba'u tabi'in. Waɗannan ƙarni guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu shaida da fifiko a cikin al'umman nan, khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Waɗannan mutane uku, ƙarni uku, sahabbai waɗanda suka biyo su, waɗanda suka biyo waɗanda suka biyo sahabbai, wallahi babu mutum ɗaya da yake da aƙidan cewa Allah na ko'ina. Wallahi babu. Kuma ba littafin da zaka je ka karanta ka ga wani sahabi ya faɗi wannan cewa Allah na ko'ina. Shi yasa gabaki ɗayansu, saboda sun shawo ne aƙidar tasu daga Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu saɓani ba a cikin su. Saɓanin ya zo bayan su ne, lokacin da aka samu ƙungiyoyi suka so fitowa a cikin musulmi, a samu ƙungiyar Mu'tazilawa, a samu ƙungiyar Khawarij, a samu ƙungiyar Murji'a, a samu ƙungiya, a samu kowanne, kullu hizbi bima ladayhim farihun. Wallahi a lokacin da aka so mu samun wannan abu, aka samu saɓani a cikin, amma aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a a har yanzu, a har tashi har zuwa tashin alkiyama, sukan gine ta ne akan duk abin da Allah ya ambaci kansa da shi sai su ambata. In an ce Allah yana da hannu, sai ka ce yana da hannu. Ba haka ba ne ba? Me yasa? Saboda shi ne ya faɗa, ya ce yana da shi. Hannun Allah nawa ne? Sai ka ce hannun Allah biyu ne. Ya yake? Allah bai ambata ba, amma dai ka yarda cewa Allah yana da hannu, Allah yana da yatsu. Haka nan Annabi ya ambata, saboda haka Annabi ne ya faɗa, sai ka yarda Allah yana da yatsu. Ina fata mun lura. To haka nan ainihin aƙida take ingantacciya. Duk abin da ya zamanto ya zo daga Ƙur'ani da hadisi, sukan yi imani da shi, sannan kuma su kulle, kuma su yi aiki da shi. Duk abin da Ƙur'ani bai gwada ba, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gwada ba, to za su kore shi. Kuma ko da ka zo ka da aya ka ce, a to in ka ce cewa a amintum man fi sama'i, ya zo kuma an zo ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, to ba zan yadda da fassaran ka ba, sai in ce muna da magabata, nan ake yin ta. In ka ce ai to ai Allah ma ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku duk yadda kuke, sai in ce eh, tabbas Allah ya faɗa ka huwa ma'akum aina ma kuntum, amma dai fahimtan kan nan ba zai zamanto na yarda da shi ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara Alqur'ani da sunnansa, mu koma sunna mu ga menene fassara wa huwa ma'akum aina ma kuntum, menene fahimtar sahabbai akan wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ba kai ba, duk iliminka ba kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, duk sanin ka Allah ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To barni in ɗauki fahimtar manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ni. Kar ka zo ka rikita ni, kar ka fassara min da ra'ayinka, fassara min da abin da Allah ne ko manzansa suka fassara ko kuma sahabbai magabata, don alkhairi yana cikin su. Duk abin da ya zamanto ba shine addini ba a lokacin su, a yanzu ba zai zama addini ba. Kuma duk wata fassara in ba ita ce fassarar su ba a zamanin su, wallahi yanzu ba zai zama fassara ba. Sunansa hayaniya da shaci faɗi kawai. Ina fata mun fahimci ma'anar aqida a nan. Don haka nan haka suka kore. Don haka ne ma ba a samu saɓani a cikin aƙidar su, babu saɓani, dukkan su gaba ɗaya aƙidan su ɗaya ne. Saboda haka jama'a su ta zamanto guda ɗaya, babu wani darewa, ba su a samu rabuwa tsakanin su ba, saboda Allah ya lamunce ma duk wanda ya riko da Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kalman su za ta haɗu, kansu zai haɗu, ba za a samu rabuwa ba, ba za a samu ainihin waruwa ba, za su zamanto a ɗinke tsintsiya maɗaurin ki guda. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shi sa Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Babu maganan warewa. Don haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su wa'annan mutane Annabi ya musu suna da alfirqatun najiya. Firqatun najiya, wato wasu jama'a wanda suke tserewa, suka tsira daga azabar Allah subhanahu wata'ala. In kowa ya halaka, su sun tsira, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu shaida da tsira.
Sanda ya zamanto ya ba da labarin cewa al'umman Yahudu sun rabu kashi ɗai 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 ɗai, suka dare suka yi ƙungiya kashi 71. Yahudu suka rabu suka yi ƙungiya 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 ƙungiya, kuma kowace ƙungiya tana ganin ita ce akan gaskiya, watanta ba akan gaskiya take ba, 'yar wuta ce. Sai da suka kasu kashi 71. Nasara Krista sai da suka kasu ƙungiya ƙungiya, kowanne yana ganin shi ne ya cancanci a ce shi yana tare da Annabi Isa kuma shi ne ɗan aljanna, sai da suka kashi 72. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'umman kuma za su kasu kashi ɗai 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 ɗai, sai sun ƙara ma akan Yahudu da Nasara, sai sun ƙara sun zamanto 73. Kuma Annabi ya ce wallahi dukkan 72 'yan wuta ne, sai guda ɗaya tak ita ce 'yar aljanna. Sai aka tambaye Annabi sallama, ya manzon Allah, su waye? Yace wanda yake kan abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. Man ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Wannan su ne firqatun najiya. To ka je ka nemi kanka akan suwa firqatun najiya, me irin aqidan sahabbai. Wallahi in aqidan ka bata zamanto irin aqidan sahabbai ba, wallahi ka halaka. Domin Allah ya yi shaida haka cikin Alqur'ani, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutane suka yi imani da irin kwatankwacin irin abin da kuka yi imani da shi, to nan ne sun shirya. Sai imanin mu ya zamanto irin imanin sahabbai, wallahi sannan muke zamantowa shiryayyu. Amma imanin ka daban da irin imanin Sayyidina Abubakar, da irin imanin Sayyidina Umar, irin imanin su Sayyidina Usman da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imanin ka daban, hanyar da suka ke bi daban, irin yadda kake bauta ma Allah daban, irin tsarin abin da kake bi daban, irin bautan da kake yi na Allah ba irin nasu ba ne. A kar ka ruɗi kanka. Kuma ko da ka zamanto sallau, ko ka zaman sallau, wallahi baka tare da su. Domin mizani da abin kwatanta imaninka shine ya zamanto kai imani irin imanin sahabbai. Haka Allah ya ce, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw. Amma in sun juya sun ba da baya suka ce ba za su yi imani kwatankwacin na sahabbai ba, fa inna ma hum fi shiqaq. Wallahi sai an samu warewa da darewa da ƙungiya a cikin su. Yanzu me muke ciki? Me ake ciki a yanzu? To duk waɗannan ƙungiyoyi ɗin a bar su gaba ɗaya, a dawo a riƙi Ƙur'ani, a riƙi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gini addini akai, ga wallahi ba za a samu wannan abun ba. Don duk ƙungiyoyi na san rai ne kawai. A jingina duk abin da wanda zai jingina ya ambaci kansa kawai sunansa ne. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Ce shi musulmi ne, kai musulmi ne, me aqidar musulunci irin yadda sahabbai suke yi, kai ma haka, kai ma haka. To me damuwar mu kuma? Kana jin za mu samu warewan kai? Za a samu rabuwan kai? Wallahi ba za ka taɓa samun wani masallaci ba face cewa za ka yi irin wancan da wannan da wannan duk ɗaya ne, babu wani bambanci. Sallan za ka ga lokaci guda ake, azumi lokaci guda za a yi, duk abin da za a yi lokaci guda za a yi, kuma kowa zai gaskata kowa, ko kuma zai yarda da kowa kamar yadda sahabbai suke. Amma son rai da ya shigo, kowa sai ya jingina kansa. Za ga cewa jinginawan za ga an jingina ne ba da yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba wai da Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai a jingina da wani. Ka kullu hizbi ma ladayhim farihun kenan. Duk wani dan ƙungiya za ga yana ƙoƙarin jingina kansa ne da ainihin wato ko malamin sa ko shehun sa, ko kuma sai ka ji sunan abin da yake kai din ana jingina shi zuwa ga wani ne. Ya mun fahimta, ana jingina shi zuwa ga wani, wani kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ahlus sunna wal jama'a kadai suke da wannan kawai. Ya ce su ahlus sunna ne, sunnatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ba su jingina kansu zuwa ga malaman su ko wasu kaza, a'a, sai su ce ahlus sunna ne su suke. Amma duk wata ƙungiyar da ya zamanto ta ware ma ainihin bin sunna, sai ka samu cewa tana jingina kanta ne zuwa ga sunan wani wanda yake shine founder wannan abu. Ina fata mun lura. Saboda haka sanda aka tambaye shi sai ce ita ce man kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Wannan firqatun najiya kenan. Hadisi ne wanda ya zamanto ingantacce, yana cikin masnad na Imam Ahmad bin Hanbali. Wannan shine kaman shimfiɗa Zan ce mun yi shimfiɗa ne a game da maganan abin da ake ce ma aƙida. Ba mu shiga littafin ba, ko ba mu yi bayani, ko kuma ba mu fara karatu a cikin littafin ba. Yau mun yi abin da ake ce ma muƙaddima ne. Muƙaddima muka yi, mu fahimci me ake ce ma aƙida. A lugha, aƙida shine kulle abu. A shari'a shine imani ɗin nan, mutum ya kulle a zuciyansa, ya yadda da waɗannan abubuwa guda shida: Allah, mala'ikunsa, manzanninsa, littattafansa, ranar lahira, imani da ƙaddara, mai daɗi ko mara daɗi, ka yadda daga Allah ne. Mai daɗi ka samu, Allah. Mara daɗi ka samu, Allah ne. Ka yadda da wannan. Kaga kenan in ka yadda, galibi a nan wajen imani da ƙaddara ɗin nan, wallahi akwai haɗari da ya zama mutane suke faɗawa a kai, shine mun fi yadda da jin daɗi, in mun samu wahala ba mu yadda daga wajen Allah ne. Ba haka ba ne ba? A yanzu mutane duk sun, yanzu misali inda za ka je ka samu mutane suna tattaunawa, kowa yanzu a ce to talauci ya damu mutane, talauci ya ɗaura ma mutane plate number ma na Road safety. Ba haka ba ne ba? A eman kowa ka same shi da number talauci na tare da shi. Kowa kai babu kai garin fa ba daɗi, garin fa ba daɗi, garin fa ba daɗi. To menene dalilin da yasa gari babu daɗi? Ka je ka dinga tattaunawa da mutane, za ka ji irin tunani na mutane, ba su imani da ƙaddara, ba su imani da ƙaddara. A sai kenan sanda ya zamanto ka samu, ka ce alhamdulillah, Allah ne baka. Sanda ka rasa kuma sai kana kallon cewa ai yan kaza ne, ko kuma mutane kaza ne, ko gwamnati kaza ne, ko wani abu kaza ne. Amma idan ka samu, baka ce gwamnati kaza ne ta baka ba, baka ce wane ne baka ba, amma in ka rasa sai ka ce wane ne. Ka ga rashin imani da kaddara ne. An samu ruwa, da aka samu ruwa aka ji daɗi, aka ji kaka'a, ba a ce saboda bin kamar misalin a ce shehunai ba ne. In aka rasa ruwa kuma a ce saboda an zagi shehunai ne. Kaga duk wannan saboda rashin imani da kaddara ne. Don haka duk abin da ya zamanto ya faru a ban ƙasa ba zai faru ba sai da Allah ne ya kaddara. In ka samu daɗi ka yadda Allah ne, in ka samu rashi ka sai Allah ne. Sanda ya zamanto ka samu kuɗi a hannunka, ah, Allah ya baka. In ka samu talauci, kar ka dinga kallon kuma to wane ne dalilin, wane ne. Ka buɗe shago, kayi kasuwa, kayi kasuwa, saboda makwabcinka bai fito baran nan misali. Shagonka ka buɗe, sai mutane suka zo, kwastoma suka zo suka shop. Tun da sun zo sun kayi kasuwa, gobe sai ya zamanto ya buɗe shago, kai ma ka buɗe, sai ka ga baka yi kasuwa ba. Waye jawo? A nan ake yadda kaddara. Kuma wallahi sahabi ne ya rantsuwa ya ce wallahi da mutum yana da dutsen Uhudu ta zama zinare, ya dinga ciyar da ita fi sabilillahi sai ta ƙare, ya zama babu ko kwandala tare da shi. Zinare fa ba naira ba, zinare ba dola ba, zinare ba pounds ba, sterling ba, ba euro ba, zinare dutsen Uhudu kana cirewa kana baro mutane, kana cirewa har ta ƙare kaf, Allah ba zai karɓa ba matuƙar ba kai imani da kaddaran nan ba. Ba za ka ce dan buɗe shagon sannan ne yasa yau ban yi ciniki ba. Tunda ka samu abin da ka samu sai ka ce alhamdulillah, sai ka yi kana'a ka ce Allah haka Allah ya so yau, kuma abin da na samu kenan. Kuma daman ai wannan shine rayuwa, harb ne, yaƙi ne, yawmun laka wa yawmun alai. Yau ka samu, gobe ka rasa. In ka samu yau, alhamdulillah. In ka rasa yau, alhamdulillah. Haka ne ya zamanto. Ai aka jarabci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya turo mala'ika ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, me kake buƙata? Kana so ka zamanto annabi mai mulki, ko kana so ka zamanto bawa wanda zai samu yau gobe ya rasa? Yau in ya samu ya gode ma Allah, gobe ya rasa, har yanzu ya gode ma Allah ya koma zuwa ga Allah. Yace ina so a bar ni haka nan, yau in samu gobe in rasa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ai wata 2 cikakke, kwana 60 cir, ba a iya hura wuta ma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wuta ba a hura ba, balle a dafa wani ba a ci ba. Abin da ake ci sai dai a samu dabino a dan ciza, an ciza a sha ruwa. Wata 2 cir Wata ne zai kama, a sake samun kamun wani watan, a sake samun kamun wani wata, wata kamawansa uku a cikin wata 2. Ba hura wuta ba, yau a samu gobe a rasa. Cikinsa ya ɗankware, babu abin da zai ci, sai ya kai matsayin yunwa ya rasa yadda zai yi, sai ya ɗau dutse ya saka ya daddanne cikinsa ya kama ya ɗaure. Wallahi an taɓa samun daren da ya zamanto manzon Allah yunwa ya hana shi bacci, ya hana shi ya kwanta a cikin akan shimfiɗansa. Ya fito kawai abin da zai yi shine bari ya rage dare, yana zagawa, yana kewayawa, yana kewayawa. Can sai ga ya ga sayyidina Abubakar, ya ce, Abubakar ne fito da kai wannan sa'a? Ya ce wallahi ba abin da ya fito da ni ya manzon Allah sai yunwa. Yunwa? Ya ce wallahi ni ma abin da ya fito da ni kenan. Sai mu kewaya, ana kewaya, can sai ga Umar shi ma. Umar a wannan lokaci, shi ya manzon Allah a wannan lokaci wallahi gidan ba zai zauna ba cikin ai. Annabi ya ce ni ma abin da ya fito da ni kenan. Abubakar ma abin da ya fito da shi kenan. To gashi mun haɗu, sai mu gode ma Allah. Fiyayyen halitta. Lokacin ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a to in da ya ce haka ne yanzu ai abin da za a yi shine mu tafi gidan Abu Talha al-Ansari. Mutum ne wanda yake mai karimci, mai karimci. Cikin dare suka je suka kwankwasa ƙofa. Abu Talha al-Ansari ya leko ya ga ai duk duniyan nan yau gaba ɗaya ba wanda ya kai ni girman baki. Ko akwai wanda ya kai shi? Manzon Allah ne, fiyayyen halitta, sannan fiyayyen sahabbai Abubakar, na biyansa a Umar, duk sun zo gidansa cikin dare. Suka je su kuma ba su je sun ce masa a'a ga abin da ya zo kawo ba. Shi kuma ya maraba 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 ya ce ku shigo. To tunda sun shigo kuma shikenan sai ya ce sai ya jira kuma ya ce me ya kawo ku? Ce ai madalla madalla, ya je ya samu Ummu Sulaiman a zaga, ya ce aje tashi Anas, tashi ku je ku da Allah a zaga bayan garken nan a duba duk wata tinkiyar da akuyar da tafi mai tafi girma uwar garke a kama a yanka a kawo a gasa maza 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 a je a kawo. Manzo Annabi ce a'a, kar a kamo uwar garke, kar a kamo wanda tafi mai, a kamo dai wanda ya zama tusa dace a bunga. Ba su je sun roƙa ba, ba su ce ba mu abinci mu ci ba, shi kuma ba zai ce me ya kawo ku ba. Suka ci abinci suka tafi, amma gidansu babu. Suka yadda kuma daga wajen Allah ne, suka ci suka gode ma Allah subhanahu wataala. Waye ba su? Allah subhanahu wataala ta hanyar wasitan wannan bawan Allah suka gode masa, suka gode ma Allah. Ce to ku sani gashi mun zo mun fita da yunwa ya dame mu, yanzu da mu koma gida mu je mu kwanta lafiya kalau. Wannan ni'ima da Allah ya mana wallahi sai an tambaye mu gobe kiyama. Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Ni'ima ce. To a nan dai ya kamata mu gane cewa mu yi imani da kaddara. In abu ya faru ka yarda daga wajen Allah ne, ka sallama, ba kuma shine kan cewa za ka yarda ka zama ɗan taho da ka ba. Ce kai baka yarda da kaddara ba ne, kawai ya same ka ya sa maka hannu ya naushe ka. Da ya naushe ka, yaya? Shi Allah ne ya kaddara, kai haƙuri. Ce to ni ma Allah ya kaddara zan rama. Ko ba irin wannan, ba irin wannan ba ne. Banda irin waɗannan abubuwa din, amma mu fahimce su a bisa ga babi na tauhidi, tsari na tauhidi. Abubuwan da suke tabbas Allah ne ya kaddaro maka su, ka yarda da su, ka dora su kan Allah ne ya kaddaro maka su, ko mai daɗi ko mara daɗi. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Akwai wasu abubuwan da ya zamanto kuma mutane ke jajibowa. To abin da ya kamata su yi shine su koma zuwa ga Allah don Allah ya yaye musu. Kin komawansu zuwa ga Allah da dogewansu akan abin da suke yi shine zai sa wannan abin ya ci gaba, ko ba za su taɓa samun ranar da ya zamanto ya yaye akan su ba. Kamar irin waɗannan damuwa dai da ya zamanto yake damu mu a halin yau, meye maganin su, meye ainihin abin da za mu shine sai mu gyara kanmu, mu yi ƙoƙarin mu ga abin da ya zamanto ya dace. Fara tun daga gida, gyara gidanka. Wannan rigima da kake gani na zalunci da babakere, har kake ganin cewa ka shiga damuwa, kowane ne gan shi idan ya zama ce ka ce kai kowace gauta ma ja ce, in ka zaɓi wannan ma zai zo shi ya danne ka, ya ɗibe dukiya, ya kai wani waje, ya yi kaza, ya yi kaza, ka zage shi, da kana ganin sa kamar mai kaza ne, ya zo shi ya canja, ka kaza kaza kaza. Wannan abun kar ka yi tsammanin za ka zarge shi ne a matsayin shugabanka shine abin zagin ka ko makamancin su. A'a, dawo gida ka zo ka ga duba ka gani, je ka siyo biskit mai 'ya'ya, 'ya'yanka ai guda biyar ne, siyo biskit mai 'ya'ya, ɗauki samo babban daga cikin su, ai al-akbar min al-ikhwa bi manzilati al-ab, babba daga cikin ƴan uwa ai a matsayin uba yake.
Bahaushe ma yake babban wa uba ne. Ɗauko babban ka ce musu ga biskit ɗin na raba muku ku biyar, ba su guda 15 ka ce su biyar su raba. Sa masa ido ka gani. Ga yana haka ya ce wane ga naka, wane yi kuma ya sa ɗaya a baki, ga naka, ga naka, an jima ka ɗaya sa a ju, in an jima kuma ya ce to wannan na mai rabo ne. Kana ganin sa baka gyara shi ba, kashi ya so zalunci a tun a gida, tun a gida ka so maganin wannan zalunci baka gyara ba. Me mustaqbalin wannan yaron? Saboda Allah in an ba shi shugabanci kenan me zai yi? Ɗanka ne baka gyara shi ba, ka zo kana zagin ɗan wani, ba ɗan wani ma uban wani, ga ɗanka ka gagara gyarawa. To irin wa'annan abubuwan duk sai mun gyara. A sai abin da za mu yi shine mu koma zuwa ga karantarwar ainihin Alqur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in mun haka shine kawai za mu tsira. Amma duk wata dabara, duk wata dabara ba za ta fitar da mu ba, dan abin yana hannun Allah ne. Kuma shi Allah ta'ala ya ce ga sai an bi hanya kaza a je a samu. Duk wani kewaye kewaye, duk wata ƙofa an riga an toshe ta, sai an zo an biyo da Allah ya ce tukuna, wallahi kafin a gyaru. Amma in an ki, wallahi an dinga shan wannan wahalan kenan. Kuma duk wani zarge-zarge sai dai ya ta tafiyar da imanin mutane. Allah ta'ala shi tsare mu. In Allah ya sa muna da sauran rayuwa ne a rana mai kamar ta yau ran Laraba, to za mu fara ainihin littafin insha Allah subhanahu wa ta'ala, shi wannan Kitabut Tauhid. Yau dai mun yi muqaddima ne ko kuma mun yi shimfiɗa ne ko kuma bayani, tunda wannan bayanin duka ba wai yana cikin littafin ba ne, amma mun yi bayani ne saboda mu fahimci me ake ce ma aqida, sannan mu fahimci me ake ce ma aqida, mu san akan me za mu gina aqidar mu. Lokacin da muka ji Allah da manzansa sun riga sun faɗi abu, to shikenan sai mu sallama mu ce alhamdulillah, abin da Allah muke nema kenan, abin da Allah yake neman mu da shi kenan. Daman ya ce bai halicce mu ba sai dan shi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina ga insha Allah subhanahu wataala a nan da mu tsaya insha Allah subhanahu wataala, sai in Allah ya kai mu rana mai kaman ta yau insha Allah mu dora akan wannan darasi na abin nan Kitabut Tauhid da mu fara insha Allah subhanahu wataala. Da fatan abin da muka karanta Allah ta'ala ya amfanar da mu, abin da muka yi kuskure ciki Allah ta'ala ya gwada mana kuskuren mu ya ba mu ikon gyarawa, abin da muka yi daidai kuma Allah ta'ala ya haɗa mu da ladan gabaki ɗayan mu a ciki. Allah ta'ala ya samu dace, ya haɗa mu da manzon mu, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.